Ku yi kyakkyawar addu'a ga shugabanninku domin ku samu kyakkyawar rayuwa. Wannan shine tafarkin magabata, salafus salih. Ƴan uwa musulmi, yana cikin abin da ke nuna son alkhairi, yake kuma nuna kyakkyawar niyya, yake kuma nuna kyakkyawar cikakkiyar nasiha ga shugabannin musulmi, yi masu addu'a ta fatan alkhairi da datarwa, domin an samu dalilai da maganganu masu tarin yawa daga salafus salih, sahabbai, tabi'ai da tabi'i tabi'ina, da duk wanda suka biyo basu da kyautatawa, da yawaita yin addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi ga shugabanni, wanda wannan yana nuni zuwa ga cikakken hankalinsu, yana nuni zuwa ga kyakkyawar sirarsu, yana kuma nuni zuwa ga riƙonsu ga sunna da makalkale sunna da aiki da sunna, domin haka manzo Allah ya umarni da shi. Ya zo a cikin littafin Az-Zuhd na Imam Ahmad ibn Hanbal, shafi na 246, daga Zawaid na ɗansa da isnadi ingantacce, an karɓo daga Umar ibn al-Fadl ya ce na tambayi Abul Ala, Hajjaju As-Saqafi yana cikin rumfa, wato wajen aikin hajji, yana cikin hema tai zaune, sai na je wajen Abul Ala nace masa Allah gafarta malam, yana halatta in yi mummunar addu'a ga Hajjaju? Domin Hajjaju shugaba ne azzalumi wanda ke kashe mutane, malamai, ma'abuta ilimi, salihai, managartan bayi, ba wani dalili, ba wani laifi. To shine wannan bawan Allah ke ce ma malamin sa Abul Ala, ga dama ta samu na wajen aikin hajji lokacin karɓar addu'a, ko in yi mummunar addu'a ga Hajjaju? Sai ce ko kusa yi masa kyakkyawar addu'a, roƙan masa Allah ya inganta shi, ya gyara shi, domin gyaruwarsa, ingantuwarsa alkhairi ne gare ka. Haka Imamu Al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'abul Iman, hadisi na 7401, daga Abu Usman Sa'idu dan Isma'il, ya kasance yana cewa jama'a, ku yi wa shugabanninku nasiha, ku yawaita musu addu'a ta Allah ya gyara su, ya shirye su ta fuskar maganganunsu da ayyukansu da hukuncinsu, domin idan suka gyaru bayi za su gyaru da gyaruwarsu. Ka ku da ya musu bakar addu'a da la'ana, domin idan suka lalace to sharri zai karu, sannan bala'i zai yawaita akan musulmi. Ku ta musu addu'a Allah ya ba su damar tuba da gyara, sai sharri ya ragu, bala'i kuma ya ɗauke ya kau daga musulmi. Ƴan uwa musulmi, yin mummunar addu'a ga shugabanci da shugabanni yana nuna ƙarancin hankali da ƙarancin haƙuri da kuma raunin tunani, yana kuma nuni zuwa ga rashin bin sunna da riƙe ta da aiki da ita. Domin salafus salih sun kasance idan al'amarin malami ya rikita su, suka kasa gane wannan malamin wai malamin sunna ne ko malamin bid'a ne, to hanya ɗaya ce suke bi su gano malamin sunna ne ko na bid'a ne, shine su saurare shi me yake faɗi kan shugabanci da shugabanni, wace addu'a ce yake yi ga shugabanci da shugabanni. Da sun je na mummunar addu'a sun kare da shi, sun gano dan bid'a ne. Da sun je na kyakkyawar addu'a sun gano Ahlus sunna ne. Bayanin hakan ko yana cikin littafin Sharh Sunna na Imam Al-Barbahari rahimahullah, a shafin sa 113 zuwa 114, ya ce in kaga mutum na kyakkyawar addu'a ga shugaba, yana fata Allah ya inganta shi, ya taimake shi, to kasancewa wannan mutum Ahlus sunna ne. In ko kaga yana mummunar addu'a ga shugaba, to kasancewa dan bid'a ne. Wannan yasa Imam Ahmad da Fudail ibn Iyad, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, suka kasance suna cewa da muna da wata addu'a da Allah ya muna alƙawarin in mun yi ta zai karɓa mana, to da wannan addu'a mun yi ta ga shugaba, mun roƙa masa Allah ya taimake shi, Allah ya inganta shi, Allah ya masa jagoranci. Lokacin da Fudail ibn Iyad ya faɗi wannan magana, sai aka yi mamaki. Allah gafarta malam, yanzu a ce in ka samu damar yin addu'a guda wadda Allah zai karɓa maka, maimakon ka ma kanka ita sai ka ma shugaba? Yace ƙwarai ko, saboda in nan ma kaina addu'a, amfanin a kaina zai tsaya ni kadai. In ko ne wa shugaba addu'a, amfanin zai shafe ni, zai shafe shi, zai shafe al'umma gaba ɗaya. To kaji, ka fifita ma shugabanka da yin addu'a akan kanka, domin kai in ka gyaru, kai ka gyaru kai kadai. Shi ko in ya gyaru, kai ka gyaru, kuma al'umma gaba ɗaya ta gyaru. Haka Imam Ahmad bin Hanbal ya kasance kamar yadda Imam Al-Khallal ya ruwaito a cikin As-Sunnah. Haka kuma wannan asari da muka ji, Imam Al-Khallal da Abu Nu'aym suka ruwaito shi da isnadi ingantacce. Haka Imam Al-Khallal ya ruwaito daga Abubakar Al-Marruzi yana cewa na ji Imam Abu Abdullah, wato Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a, an ambaci Al-Mutawakkil, Khalifa Al-Mutawakkil, wanda shugaba ne dan bid'a wanda ya wahalar da Imam Ahmad, ya cutar da Imam Ahmad. Amma Imam Ahmad yake cewa wallahi ina mashi kyakkyawar addu'a, ina roƙa masa Allah lafiya, ina kuma roƙa masa Allah ya masa jagoranci, duk da bid'arsa, duk da cutarwar da ya mai Imam Ahmad. Sai Imam Ahmad ya ce wallahi ba za ku san gaskiya abin da ke gaya muku ba sai in wani al'amari mummuna ya faru akan shi. In wani mummunan al'amari ya faru akan shi, za ku ga abin da zai faru kan musulunci da musulmi. To wannan yasa Ahlus sunna suke addu'a da fatan alkhairi da gamawa lafiya Ga shugabanni. Har yanzu Imamu Khallal a cikin littafinsa As-Sunna ya ruwaito cewa Imamu Ahmad ya ce, nakan roƙar ma Khalifa Al-Mutawakkil Allah ya datar da shi, Allah ya masa tawfiki. Yace wallahi dare da rana nake wannan addu'a. Kuma wannan addu'a ba wai ina kallanta a matsayin mustahabbi ba, ina kallanta a matsayin wajibi a kaina. Duk da irin abin da sarki Mutawakkil ya ma Imamu Ahmad. An taba zuwa aka yi ma Imamu Ahmad ƙarya a wurin shi, aka ce ya tara mutane gidan shi, ga ya can ya tara mutane gidan shi yana ƙoƙarin yin juyin mulki. Kafin ka ce wani abu, sarki Mutawakkil ya aiko dakarun sojoji an kewaye gidan shi. Ko ina ka duba sojoji ne sama da ƙasa, haɗa ka sai gidan shi. Ko da aka tarar da shi shi kaɗai da shi da matar shi suna hira. Sai Allah ga malam, ga abin da aka ce mana, kana nan kana karɓar mu baya a hannun mutane domin kai juyin mulki. Yace wallahi ko kusa, abin da kuka gani ɗin nan shine. Amma duk da haka ba su yadda ba, sai da aka bincika gidan shi gaba ɗaya, har inda yake aje littattafai sai da aka dinga jajjawo littattafan, wai ko wani ya ɓoye a cikin banda hauka, amma ba a ga komai ba. Nan take sarki Mutawakkil ya aiko mashi da kyautar manyan kuɗi, yana jinjina masa, yana yaban shi. Yace wanda aka aiko bani buƙata. Yace Allah ga malam, ina tsoron in ka karɓa kuɗin nan wata matsala ta faru, ka karɓi kuɗin nan yafi maka alkhairi. Imam Ahmad ya karɓi kuɗin da aka kawo da safe, tara ƴan uwan shi, dangin shi, makusantan shi gaba ɗaya, ya dinga rarraba musu, mai 50,000, mai 100,000, mai 200,000, duk ya rabe kuɗin nan gaba ɗaya. Amma tare da haka Imam Ahmad yana addu'a ga Khalifa Mutawakkil, yana masa fatan gabawa lafiya, yana yi masa fatan alkhairi. Ƴan uwa, wannan ita ce hanyar salafus salih. Wannan ɗan kaɗan ne daga cikin bayanin yadda magabatan mu ahlus sunna salafus salih tun daga sahabbai, tabi'ai suka kasance suna addu'a da fatan alkhairi ga shugabanci. Mummunar addu'a ko ga shugabanni tana ƙara kawo bala'i da tashin farashi da kashe-kashe da tashin hankali da rashin zama lafiya a gari. Sannan kuma mummunar addu'a ga shugabanni tana ɗauke masu alhakin kowa. Malamai sun ce duk wanda ya zalunce ka sai ka zage shi, to kun tashi wanwan, shikenan. Ya zalunce ka, zage shi, shikenan, baka da wani haƙƙi akan shi. To haka shugabanni suke, kamar da taɓa gaya muku a wata huɗuba ta gabata. Da haka ku riƙe ta tabarkin ahlus sunna wajen yin addu'a da fatan alkhairi da neman nagarta da alkhairi ga shugabanni da neman datar da su wajen magana da aiki da hukunci. Allah ya taimake mu mu dore akan tabarkin ahlus sunna a cikin komai a cikin rayuwarmu. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.